شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis. Ya yi daidai da yau 22 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wadda ya yi daidai da 7 ga watan 8 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi. Yau shida ne? Ah, shida ne, 6 ga watan 8 miladiya 2026, wadda yau za mu tashi kan darasinmu na 94, 74 zai kama a yau karatunmu da za mu tashi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Kuma muna nan a cikin kitab na abin da ya shafi sala, muna magana akan sujudis sahwi, rafkanuwa a cikin sallah. Kuma yau ci gaba ne da hadisin da muka karanta na farko, hadisin Zulyadain, wanda aka fi sani da hadisin Zulyadain, na hadisin Abu Huraira da manzo Allah da Imran bin Hussein, da manzo Allah yayi sallah raka'a biyu, yayi sallama, ya shiga gida, har ya fito zo ya zanna ya ci gaba. Daga baya aka ce biyu aka yi, aka zo aka gyara sallah. To yanzu za mu tashi kan nukta na shida a cikin wannan. Mala ya ce yu'kazu minhu annahu ta'addadat al-af'ali manfiyya lis-salati sahwan aw bi dhanni at-tamam la tubtul as-sala. Sannan an samu cikin wannan hadisin ayyuka da mutum zai yi daban-daban a cikin sallah. Ya riga ya manta sallah ta, yana tunanin sallar ta cika, har yayi wasu ayyuka, yayi wasu abubuwa, to ba ta bata sallah, sallah ba za ta ɓaci ba. Yanzu a yaƙinin sa sallah ta cika, sai yayi sallama. Da yayi sallama sai ya juyo ya kalli mamu, mamu sai suka ce masa, "To ai sallah bai cika ba liman." Ya ce, "To yaya?" Har aka yi musu tsakani, aka tabbatar da je sallah bata cika ba fa. To yanzu wannan za a ce sallar ta ɓaci? Wannan magana ai na cikin sallah. Ya ce a sallah bata ɓaci ba, me yake akwai akai? To sai a koma me, a gyara sallar, a yi me, a ci gaba da sallar, a cika tata, a yi sallama. Kaga mai wa farraqa fi hadha mazhabul Shafi'i bain al-af'al al-kasir wal qalil. Sannan mazhabin Imam Shafi'i ta bambance ayyuka mai yawa da aiki wanda yake kaɗan a sallah. Wanne ne da abi za a ga kaɗan ne, wanne ne kuma zai zama kaɗan mai yawa? Fa abtaluhu bi kasirin duna al-qalil. Suka ce abu mai yawa yana ɓata sallah in dai ba ɗan kaɗan ne. In ɗan kaɗan ne bai ɓata sallah ba, amma in mai yawa ne fa, suka ce ya riga ya ɓata sallah, dole ne kawai sallan a sake ta. Wastadallu li adami butlanihi, suka ce dalilin su na cewa sallah bata ɓaci ba, bima zakara fi hadha alhadis, saboda hadisin abin da ya zo a cikin wannan hadisin, suka ce bai ɓaci ba. Afadatu Ibn Daqiq Ibn Daqiq yayi magana dogo akan wannan abubuwan da yake ciki. Na bakwai ma ya ce yu'kazu minhu dalilun ala mashru'iyyati sujudi sahwi. An samu cewa me shari'a ta zo da yin sujudi sahwi, shari'a ta zo da shi kuma ana yi a cikin sallah, ba za a ce babu shi ba. Na biyu, na uku kuma mala ya ce, na takwas, yu'kazu minhu dalilun ala annahu sajadatani, kuma ba za a yi sujada ƙwaya ɗaya ba. Sujudu sahwi ne ya kamata a yi, sai a ce to sujada ƙwaya ɗaya za a yi? A'a, dole mai sujada biyu za a yi, ba za a yi ƙwaya ɗaya ba. Mun taɓa yin sujada, mun taɓa yin sallah, muka yi rafkanuwa, muka yi sujudi sahwi ƙwaya ɗaya.
Kuma je gyara an samu gyara.
Ƙwaya ɗaya muka yi, kuma muka tafi akan haka. Ban masa musu ba, ya ce yana da dalilai da sauransu, muka bar shi. Saboda lokacin ana neman karatu ba za ka ce za ka ta musu da mutum akai da sauransu. Akwai abin da ba za ka iya fahimtar shi ya yake ba. Amma washe gari da kansa ya zo ya ce wannan abin da ya kuskure. Da kansa ya zo ya tabbatar da kuskure ya yi.
Yayi bayani wa mutane kuma ya ce kuskure ne, saboda kuma me? Ƙari yana da ɗan matsalar saurin mantuwa. Yana da matsalar saurin mantuwa. Dan yanzu kuna magana da shi, kuna aiki da shi, in ya ce bari ya je su kayan aiki, zai iya tafiya daga nan sai ya manta ya tafi wani waje kuma daban. Yana ɗan wannan matsala a kwakwalwar shi. To kaga wannan dole aka masa uzuri akan abubuwa da ke tafiya. Shi yasa wanda ya san shi kaga ba za ka ce masa komai in yayi kawai ka ce a kaza ba. To in ka san shi, ka san uzurinsa, to za ka masa uzuri akan wasu abubuwa da yake ciki da sauransu. Eh dai kawai daga ba aka yi sujudi sa ya halatta dama ai komai dadewa aka tana ta me, in dai ba a yi ta me, a yi ta. In kuma ta daɗe suka ce ba matsala, ko baka yi ba sallar ka ta yi. Ba za a kama mutane da kuskure akan wannan dole dole wajibi ba. Sannan tasi'an na tara, yu'kazu minhu dalilun ala annahu fi akhir salati. Kuma an samu dalili cewa me ana yin sujudu sahwi a ƙarshen sallah ne. Li'anna nabi sallama lan yaf'alha illa fi akhiriha. Manzo Allah bai aikata sahun bai a ƙarshen sallah. Inda yanzu daga zuwa ko ya sujudu sahwi tukunna ya cika sallah, a'a ba zai ba. Dole ne me a ƙarshen sallah ake yin ta. Wal hikmatu fi zalika, hikiman da ke ciki mai ihtimalu wujudi sahwi akhiran fa yakunu jabaran likulli wa farqun lil fuqaha ala zalika wa farraqa al fuqaha ala zalika. Suka ce me wannan zai zama an dora sallar ce an gyara ta. Sallar in ta karye sai a ce to sujudi sai za a yi me, zan a dora ta ne. Dora ta da za a yi shine a gyara sallan abin da yake ciki da sauransu. Amma malaman fiqh suka ce a annahu law sajada thumma tabayyana lahu annahu lan yakun fi akhiriha lazimahu i'adatu fi akhir salat. Inda yanzu yayi sujudi sahwi, yayi raka'a biyu, sai aka masa tasbihi, tunanin sa raka'a akwai sujudu sahwi da za yi, sai me sai yayi sujudu sahwi a lokacin, ai sallar bata cika ba. To abin da yake so in ya ciko sallan fa kuma dole sai ya sake dawo da ita, yayi sujudu sahwi. Wannan na farkon da ya bata biya ba. Shi yasa a nan ne za ku fahimci wani abin da zai shigo a nan. Wani ne ya zo ya samu sallah raka'a ɗaya, kuma liman yana da sujudi sahwi da zai yi qabliya ce. To shin yanzu in an zo za a yi sallama, yanzu shi zai yi qabliya ce ko kuma zai tashi ya tafi? Ai liman bai sallama ba, liman bai bashi dama ya tafi ba. To me zai a nan? Zai yi sujudi sahwi shi a nan, kuma in ya idar da sallah ma zai sake yi. Saboda me yasa? Saboda yayi ta ba a muhallin da ake yin ta ba, shi sallarsa ba ta kare ba. Wasu suka ce a zai bar liman kawai ya tafi damuwansa. In liman zai yi sujudi sahwi qabliya ne kawai, in ya idar da sallah zai yi sujudi sahwi sa kawai ya tashi ci gaba da sallar shi. Shi liman yanzu ya sake shi, tunda yanzu liman ya dawo kawai sallama zai. Suka ce ai ba zai saba wa liman ba, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. To amma in ba adiya ce fa, to bai da matsalar komai. To yau mazahib ne suka yi, shi yasa wasu za mu ji maganan da aka ce, wasu suka ce duka kawai bayan sallama ake yin ta, so dan ka cire ma wanda yake bin ka, ka sama da sauƙi da sauransu. Eh, to shine. To wannan kaga ya ce me abin da yake ciki kima shine me thumma tabayyana lan yakun bi akhira lazima i'adatu fi akhir salat, zakarahu Ibn Daqiq. Ibn Daqiq ya ce haka. Qultu, mala ya ce a shi abin da ya faɗa ya ce me fa innahu yalzamu al-masbuqi idza sajada ma al-imam fi asna'i salati an ya'idaha fi akhiriha idan farada, wallahu a'lam. Shi yasa kaga ya ce me wanda ya zo masbuqi an riga shi fara sallah, ya zo ya samu saura, Imam liman yayi sujjada sahwi da shi, to abin da yake akan sa dole ne zai mai da ya sake yi, saboda in ya je ƙarshen sallarsa zai sake ta ƙarshen sallah. Shine abin da yake akwai. Ashiran na goma mala ya ce me yu'kazu minhu anna sujud sahwi, anna sujud fi misli hadhihi suwar. Sallan da aka yi irin wannan da manzon Allah yayi sallama a raka'a biyu, muhalluha ba'da salami, ana yin sujada ne bayan sallama. Kun fahimta? Malamai sun ɗauka cewa wannan sallar manzon Allah a nan yanzu rage yayi. Tunda rage yayi, me ake yin ta? Bayan sallama. Wa man zada fa, wannan ƙasa kai, sajada ba'da salami, ai qabla salami. Wa man zada sajada ba'da salami. To he su a nan malamai sai suka ɗauka wannan hadisin manzo Allah shi asali a nan ba ƙari ba rage yayi a sallah ba, ƙari yayi. Ƙari shine sallamar nan da yayi, ai ba zo lokacin ta ba aka yi ta. Sannan yayi maganganu, duk ƙari ne a cikin sallah. Sai suka ce to wannan ƙari ne.
Saboda haka manzo Allah da ya tashi sai ya sujjada bayan sallama.
Ai muna gane a dai malam.
Yau ka fahimta? Ai kaga me?
Sai da ko biyu.
Sai da ya ciko biyun sai manzo Allah yayi sallama kuma sai ya me? Sai ya sujuda bayan sallama. To kaga a nan me manzo Allah yake gwadawa? Ƙari yayi. Ƙari me yayi a nan? Wannan sallaman da yayi a lokacin da ba lokacin ta ba ne. Ai akwai sallama a sallah ko babu? Akwai sallama a sallah. To amma ina ne mahallinta?
Ba wurin ba.
Sai an idar da sallah. To sai aka yi ta kamun a idar da sallah. To ta zama ƙari kenan. Ta zama ƙari. Wasu suka ce a'a, ragi yayi. Ragin da yayi shine me? Ai ya rage raka'o'i guda biyu bai yi su ba. Kuma har ya zo ya cika su. Tunda cika su ya kawai zai sujada ne qabla salami. To duka dai kowa da fannin da ya ɗauka. Saboda abin da yasa nace muku haka, hadisan da suka zo magana akan sujudus sahwi daga manzon Allah dukan su ba su da yawa. Ba su bi guda biyar ko shida ba, kwata-kwata abin da suka zo daga manzon Allah aka samu ingantattu game da abin da shafi sujudus sahwi. Saboda abubuwa ne daban-daban. Amma malamai wa qad ikhtalafa al-ulama fi dhalika, amma malamai sun yi saɓani kan. Fa dhahaba ash-Shafi'i ila anna sujud sahwi kulluha qabla as-salam. Kuga Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i ya ce ana yin sujudu sahwi duka kawai me kamun sallama ake yi. In kayi ƙari qabla as-salam, in kayi rage ba'da qabla as-salam duka. Wa dhahaba Abu Hanifa ila annahu kulluhu ba'da as-salam. Abu Hanifa ya ce cewa mai Nu'man bin Sabit, malami Imam Malik, ya ce shi duka ana yin ta ne me bayan sallama. Shi kuma ra'ayinsa na bayan sallama cewa duk wanda ya zo ya riski sallah a wajen kaga me zai riske wannan abun a bayan sallama ne, bayan ka sake shi. To amma shin yanzu wanda ya zo ya samu raka'a ɗaya da liman, sai liman ya samu sahu, shin ma shi ma sahun ya same shi ko bai same shi ba? Dole sai zai ba zai ce ba zai ba, dole sai yayi. Ya shiga tarko saboda liman ya shiga gidan liman. Amma sai mutum ya zo bai samu komai a sallah ba sai zaman tahiya, kuma liman yayi ba'diya. Shin zai yi sujadar sahwi ko ba zai ba?
Shi dama bai kai kan kansa liman ya riga su.
A'a, to amma ai ya samu zaman tahiya.
Eh, babu da zai.
Ya shiga gidan liman.
Amma ya fita.
Dama ɗale yayi.
Eh,
To ɗale kuma bai samu abin da ake buƙata ba. So wasu suka ce a'a, ba zai komi, babu komi akan saboda bai samu sallah ba. Yana da daman ya yanke sallar ya sake sabuwa. Wasu suka ce a tunda dai ya samu liman a tahiya ya bi shi. Dan manzo Allah ya ce me? In ɗayan ku ya zo sallah ya samu liman ya bi shi a inda yake. Ko a yaya ne liman yake ka bi shi. To dole tunda ka bi liman kuma dole ta shafe ka.
Raka'an su shi ba ta zama baniyan ba, bai samu ba.
Yawa, to shi ne kawai lissafin da za a gina akan abin da yake ciki. Allah ya rufa mana asiri. Amma bari ku ji inda Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, ya ce me? Wa dhahaba Malik ila annahu idha kana linaqisin fa huwa qabla as-salam. Yace in ragi akai a sallah to za a yi qabla as-salami. Wa in kana ziyadatan fa huwa ba'da as-salami. In ƙari ne me? Ba'da as-salami. To a nan ba shine matsalar ba. Yaya ƙari yake a sallah, yaya ragi ake a sallah. To shine matsalar da ke tafiya. An yadda Imam Ahmad ma yana kan wannan fanni. Imam Ahmad wa zahaba Imam Ahmad ila annahu yasjudu fil mawdu' allati sajada fi an-nabi fiha Rasul sallama. Yace duk inda manzon Allah ya sujjada, in abadiya ne za a yi badiya, in yayi qabliya ce za a yi qabliya. Duka ya ce haka za a yi. Hadha ma naqalahu ahlul hadith ala madhhab Imam Ahmad. Wannan shine aka nakalto daga Imam Ahmad wal mashhur fi madhhabi at-takyir. Amma Imam Ahmad a cikin mazhabarsa shine me zabi aka ba mu. To amma matsalar da ke tafiya a nan ɗaya ne. Kowannen su yana da saɓani akan wasu abubuwa daban-daban. Shin wani waje ƙari ne kai a ganinka, su kuma ganin su rage? Kamar wannan hadisi da muka karanta na Zulyadaini, Malikiya sun ɗauke shi a matsayin ƙari ne a sallah. Saboda haka suka ce ba da salami da manzo Allah yayi haka za a yi. Haka Imam Ahmad ya tafi akan cewa ba da salami. To amma Hanafiya da Shafi'iyya sun ɗauke shi akan rage ne. Sai suka ce to saboda wannan ragi ne to dole ba da salami za a yi. Ai qabla salami za a yi. To amma an ce musu ga manzo Allah abin da yi, suka ce eh, Duk da haka ihtimalin zai iya yiwa. To amma duka kowa yana da abin da ya makale. Amma matsalar duk ba komai ba ne, saboda dukkan sun yi ijma'i kuma duk wacce aka yi ta a ko ina ta yi. In ka yi ƙari a sallah sai kai ba'da salami, dama asalin wajen ta kenan. To sai in kai qabla salami sallar ta yi. In kai kuma ba'da, in kuma yar ragi kai, ai qabla salami za ka yi, sai kai ba'da salami ta yi. To sai kai ƙari kai ragi a sallah, kai ƙari sai kai ragi ta ina?
Sai da ba da sa.
Kayi raka'a uku biyu, maimakon ka zanna ta mantahiya sai aka ma tasbihi bayan ka miƙe. To sai ka tafi da ka miƙe kuma yanzu a nan ka miƙe, ai ba za ka dawo ba, tunda raka'a uku ka je, na uku ka je, ba ƙarshen sallah ba ce, na uku ka je. To tunda ka je na uku, ai mai alar ya ce tamala, sai ka ci gaba, ka tsaya akai ka ci gaba, abin da yake akwai ba sai ka ci gaba. To da ka kawo raka'a na uku, maimakon sai ka cika sallah duka sai ka yi sujada ba, me za ka yi a nan in ka gama duka? Ƙablar salami za ka yi, saboda rage ka yi, ka rage zaman tahiya, rage ka yi. To yawa sujadar ƙablar salami za ka yi ba. To sai ka tafi raka'a na uku, sai ka zo na uku kuma sai ka zanna, sai ka yi tahiya. A nan yanzu kaga an samu abu biyu, ka yi ƙari, ka yi rage. To me za ka yi?
Ya yi balance.
Eh?
Ya yi balance.
To akwai ƙari, akwai rage a ciki. Asali tahiyar akwai inda za a yi ta, sai baka yi ta inda take ba, sai ka ɗauko ta ka kawo ta wajen raka'a uku. To yanzu in ka tashi, ai yanzu in ka yi tahiya a raka'a uku, to in ka tashi me za ka kawo a sallah? Raka'a biyu za ka kawo ko raka'a ɗaya? Amma duka dai akwai magana, shine ya ce kaga nan kai ƙari kai rage. To abin da yake akwai sai kai ba addiya, kai ba addiya. Wasu ka ce kuma kai qabliya. Duk matsalan da ke faruwa wannan sabanin ba shine ba, a'a, ka lura ina ne ake ce masa ƙari. Abin da ka kiyaye shi kenan. Me ne ake ce masa ƙari a sallah? Me ne ake ce masa rage a sallah? Shine abin da ake so ka gane. Yanzu in kai tahiyya raka'a biyu, sai kai sallama ɗaya, sai ka ce ma subhanallah, sai ka tashi, sai ka ci ko raka'a biyunka, sai kai sallama. In ka ci ko raka'a biyunka me za ka yi? Nan me kai?
Tsari ke.
Eh?
Tsari ke.
Nan ƙari ne, saboda me yasa? Ka ɗauko sallama da take ƙarshe ka kawo ta wajen da ba wajen ta ba, ka sake ta. To abin da yake akwai a nan sai ka yi sajjada ba da salami. Shine abin da ke tafiya. To abu ne lissafi ne abin da yake bai da wahala, amma abin da yake da wahala ciki shine ka fahimci ina ƙari yake, ina ragi yake.
Tunda abin da zai da sauƙi.
Eh.
Kowanne ke yi, kowanne.
Yawa, amma wai ana ganin cikan kamala ne ai. Cikan kamala a ce wannan ya fi samun lada cikakkiya sama da wanda bai samu cikakkiya ba, shi ake dubawa. Duk ɗan wannan shine sabanin kawai.
A samu lalaci.
Eh, shine abin da ke ciki. Qala fil muharrar, Ibn Abdul Hadi cikin littafinsa al muharrar fil hadith ya ce mai yake cewa wa yajuzu sujudu lis-sahwi qabla as-salam wa ba'dahu. Yace ya halatta ayi sujjadar sahwi kamun sallama da kuma bayan sallama. Wa qablahu afdalu, ya ce amma kamun sallama yafi falala. Wa qad awsalahu ash-Shawkani al-aqwal fi mawdu' as-sujud as-sahwi ila 80 ولعله راجع منه أن يسجد العارفين بموضوع سجود النبي صلى الله عليه وسلم كما سجدها. Amma yake Imam Shaukani ya kawo wajaje guda takwas a cikin Nailul Awtar da ya sharhi na Muntaqal Akbar. Asalin littafin kakan Ibn Taymiyyah ne, Majduddin Ibn Abdussalam. Sunan littafin Muntaqal Akbar fi Ahadith Khairul Anam. Shi kuma zai zo mata sharhi ya bata suna mai Nailul Awtar. Sharhin Muntaqal Akbar ya mata wannan sharhi. To ita yake cewa ya kawo fannuka guda takwas hanyoyi na sujudi sahwi. Malai ce dai in ka koma zaka gani abin da yake ciki, amma dai me shi ma abin da ya rajja na ƙarshe shine me abin da mutum ya zaba manzo Allah inda yayi sujudi qabla salami kai, in yayi ba'di ya kai. Wa yaktaru man la ilma indahu bayna as-sajdatayn qabla salami wa ba'dahu.
Amma wanda bai da ilimi akai ya ce ya zabi qabla salami da ba'da salami. Wa ila taqyid zahaba jama'atun min al-muhaqqiqin. Amma zabi shine mafiya magabata da yawa suka tafi akai. Wa huwa alladhi rajjaha al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi shi ma abin da ya rajjaha kenan a cikin littafin Sunan al-Kubra. Al-hadi ashara yu'kadhu minhu wujub as-sujud as-sahwi ala al-ma'mumi ma al-imam. Haka wajibi ne liman yayi da mamu su yi. Ba za ka ce kai dan kana bin liman ai liman ne kadai sahu ya kama shi, kai ba ruwanka da liman. A'a, dole in sallar liman ta ɓaci, sallar ka ta ɓaci. Amma akwai inda sallar liman za a tashi shi yana bayi da sallah, kai kana da sallah. Sallah aka yi cikakkiya, amma liman bai da sallah, kai kuma kana da sallah. Ta ina liman sai zo yayi sallah ya manta bai alola ba, sai da idan da sallah kawai sai tuna ai bai alola ba. To me yake akwai a kansa? Shi sallar shi zai je alola kawai ya sake sallarsa, ko kuma sallar ku ta yi. Wata rana Umar ɗan Khattab yayi sallah wa mutane, sai da ya idar da sallah ya je bakin ruwa yana ɗan ƙoƙarin wanke jikinsa da sauransu, sai ga abin alamun mani a jikin kayan shi, sai ya tuna ma yana da wankan janaba shi bai yi ba, sai ya je wanka kawai ya sallah. Ya ce su sallar su ta yi, ya yi wanka ya sake sallar shi, shikenan. Wannan ba matsala ba ce, ka gane ɗan adam ne shi, ɗan adamtaka zai iya samun shi, shine. To wannan yana daga cikin me abin da ke ciki, dole ne kai ma ka yi. Walan yahsul minhu sahw, ko da me ya ce shi ba ruwansa, a'a. Wastadallu lidhalika bima rawahu ad-Daraqutni. Al-Hafiz ad-Daraqutni yake cewa bi lafzin laysa ala al-kalfa al-imam sahwan fa inna sahwa al-imam fa alayhi wa ala man kalfahu. Wannan hadisin duk da bai inganta ba cewa babu akan mamu sahu, liman ne da yayi sahu shi ne, in liman yana da sahu yana da gare shi ne, ba ruwansu, mamu ba ruwansu da shi. Amma dai me abin da yake akwai abin da suke bayan shi sun yi dalili da mai hadisin kuma ya zo, amma hadisi ne bai inganta ba. Malamai suka ce hadisin bai da inganci. Wa fil babi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ma ya rawaito wannan hadisin cikin da Imam inda Imam Ahmad ibn Adi a cikin littafinsa Al-Kamil fi Du'afa ya kawo shi. Sunan shi Abu Ahmad Abdullahi bin Adi Al-Jurjani, an haife shi hijira shekara 277, ya bar duniya hijira shekara 365. Cikin littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal, Ibn Taymiyyah yake cewa ba a rubuta wani littafi da yake da alaka akan rijal ad-du'afa ba sama da irin wannan littafi, saboda littafi ne mai kyau. Ko Imam al-Bukhari yana da kitabud du'afa, amma bai kai na Al-Kamil cika da wasu abubuwan da ke ciki ba, saboda ya samu abubuwan da Imam al-Bukhari bai same su ba, saboda lokacin ba Bukhari akwai ƙarancin yawon ilimin mukan, amma lokacin bai haƙi ya dan samu dama ya samu wasu littafai, saboda bayan su Bukhari ya zo. Kaga tunda Bukhari ya bar duniya 250 da wani abu, kaga ba za su rikici juna ba. Shi 270 da wani abu aka haife shi. Zai iya riskan Ibn Majah al-Qazwini, tunda Ibn Majah ya bar duniya 303 bayan hijira, 303 ya bar duniya shi Ibn Majah al-Qazwini. To wannan littafin Al-Kamil bai da yawa ba, su ce mujalladi bai wuce zuwa tara, mai yawan sa kenan zuwa guda bakwai zuwa takwas zuwa tara. Ina ni na wanda nake da shi mai guda bakwai, kuma littafi ne mai kyau sosai wanda harkan hadisi dole ne mutum yana da buƙatuwa ya karanta shi, saboda kana ganin ana istidlalat daban-daban da shi a cikin littafai da sauransu. Yake cewa a cikin tarjaman Umar bin Abi Umar al-Qastallani wa huwa matruk. Kaga in ba ka san wancan littafin ba, ba za ka san me yake nufi ba. So ya rawaito wannan magana a ƙarƙashin tarjaman tarihin Umar bin Abi Umar, ya kawo wannan hadisin, ya ce kuma hadisin shi ce shi kuma matruk ne, ba a karɓan maganarsa. Ibn Hajar ya kawo wannan magana a cikin Fathul Bari nashi. Qultu, ya ce al-hadith al-awwal lahu mafhum, amma hadisin farko yana da mafhumi da za a iya fahimta, mafhumai ne, yana da muhimmanci abubuwa guda biyu da za a iya fahimta. Annahu laysa ala man kalfa al-imam sahwa, wa muqtadaha anna sahwa al-imamumi la yujabu sujuduhi illa alayhi wala ala al-imam. Abinda ake nufi a nan, za a iya fahimtar cewa yanzu kai kana bin liman sallah, liman ya ce Allahu akbar, zai zanna zaman tahiya, kai sai ka tashi ka miƙe,
An so kuma na da tambaya.
Sai ka miƙe tsaye, kai kana bin liman. To in ka dawo ka zanna, kai in an yi da sallah za ka yi sahuri? Babu, ba ruwanka.
Ba komai a kanka. Shine abin da ake nufi a cikin hadisi. Cewan shi liman ba ruwansa da wannan, ya ɗauke ma. Zai ɗauke ma wannan. Babban abin da yafi girma ma kaga ya ce me? Manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To amma kana bayan liman, liman ya ɗauke ma karatun Fatiha, ka zo ka samu ruku'u ko aka ce ka samu raka'a. Amin babu aula dan kai wannan kuskuren a ɗauke ma.
Wanda
A ci gaba.
Abin da ya faru kwanan nan, ana sallah a nan masallaci.
Eh. Eh.
Sai mutum biyu suka zo. Sai suka samu ana sujjada, za a yi sujjada.
Eh.
Sai su zo latti. Suna zaton abin nan ne, raka'a na na biyu ne.
Na ƙarshe ne ko na biyu? Eh, sai suka zanna zaman tahiya.
Da aka yi dawo daga sujjada, aka tashi, kuma karatu a asirce ake yi.
Eh. Sai suka me suka zanna a zaman?
Sai suka zauna suna tafiya, ɗan cikin masallaci kuma ba inda za su yi musu magana. Suna zaune da aka ce Allahu akbar, su sun ɗauka an gama tafiya an tashi ne.
Lokacin da aka je ruku'u su kuma sun tashi.
Da aka yi ruku'u su suka tashi, suna tashi sai suka ji an yi sun Allahu liman hamidu. Kaga babu communication. Sai suka gane, sai aka sake koma aka zauna aka yi tafiya. To aka yi sallama, menene ya dace? Saboda su ga baki ɗaya sallar su ba frequency su daban, na liman daban.
Eh, wannan gaskiya abin da ake dubawa misali ya kamata su dinga yi, a dinga ganin ya yake tafiya a sallah. Shi yasa ka dinga duran, shi yasa na daga cikin abin da ake gani in liman yayi zaman tahiya akan gane cewa yana zaman tahiyan ƙarshe ko kuma baya ƙarshe. Ana iya gane wannan. To amma dai wanda yake nan ka ya kamata ya dinga idrakin wasu abubuwan da ake na sallar da sauransu. Akwai abubuwan da zaka yi idraki. Amma ni ban isa in ce komai akan gaskiya.
Ina ciki malam, sallama kawai ne da aka yi sallama ne sallama na sake sallah.
Walau sallar su ta yi ko bata.
Saboda duk tunanin da zan yi yadda zan gyara sallan ba da ilimi.
Allah da ba.
Sai na sake kawai ina
So wannan na daga cikin abin da kaga abu ne da yake da girma. Yace to kaga za a iya cewa me a nan babu komi akai. Al-mafhumu sani ijabu sujudi ala al-ma'mumi ma al-imam. Wajabcin shi mamu kuma zai yi sujjada dole in liman ya sami sujudu sahu wa in lam yusammihi wa hadha tu'khadhu dalilun ala min hadith al-bab li'annahu hadha al-hadith da'if. La ya ɗaukan dalili a cikin hadisi da hadisin da'if ne. الثاني عشر يؤخذ منه مشروعية التشهد للسجود السهوي إذا كان بعد السلام. كما an samu cewa za ka yi sujud in za a yi ba'da salami ne, to dole za ka yi tahiyya. Za ka yi tahiyya in bayan sallama ne. In je sujudu sahwi za a yi ta bayan sallama ne, qabliya ce, to dole ne sai an yi tahiyya a ciki. Wa bihi qala Ahmad, haka Imam Ahmad ya faɗa, da Ishaq bin Rahawayhi, wa bihi qala Shafi'i wa ba'd al-Malikiyya, da wasu daga cikin Malikiyya. Amma idza kana qabla as-salami fal jamhur ala annahu la yu'idu at-tashahhud ba'daha. Amma in an ce kamun sallama za a yi ta tahiyyar, za a yi sujudu sahwi, to jamhur sun tafi cewa me, in an yi ta babu sake tahiyya. In an riga an yi tahiyyan farko ba, aka yi sujudu sahwi bayan an gama tahiyya da addu'o'i da ake yi. In aka yi sujudu sahwi to ba za a sake yin tahiyya ba, kawai sallama za a yi in an yi sujudu. To wannan yana daga cikin abin da jamhur suka tafi, annahu la yu'idu tashahhud ba wa hakahu an Lays, haka aka nakalto daga Lays bin Sa'ad al-Misri al-faqih Misri, i'adatun wa huwa ra'ayin shadh. Yace shi Lays an ce za a sake tahiyya a wajen shi ra'ayinsa, wannan kuma ra'ayi ne wanda bai inganta ba. Wal qawlu fil mashru'iyyati fi sujud alladhi ba'da as-salam huwa al-arjah lima rawahu at-Tirmidhi. Kuma wanda in an yi shine mai abin da yafi mafi kololuwa, abin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Muhammad bin Yahya an-Naisaburi, daga Muhammad bin Abdullah al-Ansari, anna Ash'as bin Abdul Malik an Ibn Sirin an Khalid al-Hazza an Abi Qilaba Abdullah bin Zaid al-Jarmi an Abi Muhallab an Abi al-Muhallab an Imran bin Husayn anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla bihim fasammahu fasajada sajdatayn thumma tashahhada thumma sallama. Manzo Allah yayi sallah, yayi sahwi, sai me yayi sujjada guda biyu, sannan yayi tahiyya kuma yayi sallama. Wannan hadisin haka ya ce. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun gharib, wa fi ba'd an-nusakh al-iktisadu ala at-tahsin faqat. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan sahih garib, kuma wani ruwaya kuma ya ce hasan ne kadai, yayi shiru. To Imam Tirmidhi yana da maganganu akan cewan hadisi ya ce hasan, ko kuma ya ce hadisi hasanun sahih, ko kuma ya ce hasanun sahihun gharib. Akwai maganganun malamai daban-daban akai. Saboda Imam Tirmidhi cikin kutubu sitta na ba wanda ya wahalar da malamai kamar shi, saboda wannan ibara da yake amfani da ita. Wannan ibara ce da take da wahala A harkan hadisi. Na alaikum. Na'am.
Malam, idan rabi bai faru a sallah ba ko kuma ƙari bai faru ba, sai ya zama da liman ya rasa raka'a ɗaya a sallah, to ya za a yi?
Eh. Eh. Yawa, liman ya rasa raka ɗaya a sallah. Misali yanzu liman ya zo raka'a huɗu za a yi isha'i, sai ya samu raka'a ɗaya ta kubuce masa.
Liman kuma?
A'a, mamu su ya zo liman ya samu matsala ya ja shi.
Misali kamar yanzu an zo yin sallar azahar ko la'asar ko isha, sai ya zama mutanen da suke so ba su wuce uku ba.
Eh.
To sai aka fara yin sallah, sai aka yi raka'a ɗaya. Sai shi kuma wani sai ya shigo daga baya sai ya zo.
Sai liman yin sallah sai ya samu matsala, sai ya ja shi.
Sannan sai ya ja shi.
Eh.
Kaga ai bai samu raka'a ɗaya ba.
Eh, na fahimce ka.
To shi Idan aka yi da sallar bai wa liman sallama ne ko kuma zai tashi?
Ya dai gyara? Abin da yake akwai a nan, akwai maganganu guda biyu. Wasu suka ce liman a nan yanzu masbuki ne. A wajen Malikiya masbuki baya limanci, kwata-kwata baya limanci.
Saddu zari'a.
Eh, saboda su a wajensu yanzu an ja shi matsayinsa na masbuki zai tura wanda yake gani ya samu sallah, shi ba zai ba. Amma ya saba ma abin da yake abin da nasi ya zo da shi da sauran. Abin da ya sa Abubakar ne Siddiqu ya fara sallah, manzon Allah ya zo kuma ya karɓi sallah, kuma manzon Allah masbuki, kuma sallan aka yi haka. Wani ruwaya ma aka ce har yayi raka'a ɗaya. So me akwai a nan? Abu biyu zai faru. In shi wannan da ke ciki yana da sauran raka'a ɗayansa, in ya kawo raka'a ɗaya, ai shi ɗaya ya samu. Ai in ya kawo raka'a uku, ai in ya kawo ɗaya zai tahiya ne ko? To in ya kawo yayi tahiya, misali aje ma ya raka'a ɗayan sai ya tahiya, to yana da sauran biyu, ai shi ya rage masa. Su kuma sauran musu, ai su ka in an ka ɗaya yana da sauran ɗaya, su kuma nasu biyu ya rage, shi kuma a nasu ɗaya, nasu biyu ya rage nasu, shi kuma na da uku saura. To yanzu in yayi ɗayan nan sai ya zanna ya tahiya. In ya tashi yana da sauran biyu, su suna da sauran ɗaya. In ya kawo raka'a biyu, a in ya kawo biyu shi su za su shi zai su za su zanna ne, sai su zanna su jira shi ya ci ko ɗayansa ya zo, sai ya sallama, su yi sallama tare. Walau kuma su su yi tayya, su yi sallama su rabu da shi. Yana ga cikin hanyoyin da ana iya riga liman sallah.
Sun yi ba za su yi sallama.
Ehe, su jira shi ya zo ya kawo nasa, ya zo ya cika, sai su yi sallama ta ya sallama, su yi sallama tare. Akwai wannan. Wasu suka ce a'a, zai iya su su yi sallama, su yi tahiyyar su, su yi sallama su. Kaman wanda raka'a biyar ne aka tafi, liman ya tafi na biyar, liman ya yi raka'a huɗu, sallah ta cika yi, sai kawai ya miƙe ya tafi raka'a na biyar, aka masa tasbih ya ƙi dawo.
Na'am.
To su fa mamu duk wanda ya bi shi sallarsa ta ɓaci, su sallah ta cika. Sai su yi tasbihi, in ya ƙi dawowa sai su zanna su jira shi, ko su jira shi ya dawo, ko kuma su yi tahiyyarsu su yi sallama su. Duka nan ana iya riga liman sallah. Eh, wannan duka abu ne da ke gwadawa shari'a tana da sauƙi in ka fahimci abubuwanta. Yasa sallah tana da abubuwa daban-daban, amma in ka fahimci abubuwan shi kenan baka da matsalar komai. Qala Imam Ahmad ibn Shakir ya ce wallazi naqalahu ulama, malamai da suka nakalto magana akan wannan hadisin, anna tahsin faqat, cewa ko ya ce hasan ne. Wa rawa Abu Dawud wa sakata alaihi. Abu Dawud ya rawaito hadisin amma yayi shiru. Wala yaskutu illa ala ma huwa sahihun aw muqarib. Amma Imam Abu Dawud baya yin shiru akan hadisi sai in yayi sahihi ne ko kuma ya kusan hasan ne. Shi yasa Abu Dawud ya faɗa sharuɗansa a cikin littafi da ya rubuta, risala wa mutanen garin Makka. Mutanen garin Makka suka ce, Abu Dawud, meye ne sharuɗan littafin kan nan da ka rubuta, sunan naka? Sai ba su sharuɗa. Shine har Imam Suyuti ya waƙe abin. Qala Abu Dawud an kitabihi: zakartu ma sahha wa ma yushbihu wa ma bi hasanin aqulu wa haythu la qarrajtuhu fasalihum karajtuhu. Yace duk abin da nake ingantacce zan faɗa, wanda yake kuma da ifi ne zan yi bayani.
Wadda kuma na yi shiru akan fasalihu, so hadisi ne zai iya kaiwa hasan ko kuma sahihul da gairi. Amma dai malamai suka ce abin da Abu Dawud da yawa yayi shiru akan su ba su iya inganta. Shi yasa har wasu malamai suka yi magana akan shi hukunce hukuncen da ke da alaka da Muslim da shi. Har Imam al-Iraqi ya ce hal la qada ala kitab Muslim bima qada alayhi bit tahakkumi, ajib bi anna Muslim fihi sharat. Aka ce eh, ka ba da ansa, eh, Abu Muslim yana da sharadin sa na siha na shi da sauransu. So akwai abin da suke kai kawo akai. To Abu Dawud ya yi shiru akan hadisin, kuma Imam al-Hakim ya rawaito hadisin ya ce ala sharti shaykhain wa wafaqahu az-Zahabi, Zahabi ma ya masa muwafaqa. Qala al-Hafiz fi al-Fath, al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya ce hadisin da afahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ce da ifi ne, wa Ibn Abd al-Barr ya ce da ifi ne, wa gairi da sauransu. Wa hima Ash'as li mukhalafati ghayruhu min al-Huffaz Ibn Sirin. Ash'as yana daga cikin wanda suka yi wahami, wanda suka rawaito a ƙarƙashin wannan hadisin daga Muhammad ibn Sirin. Fa innal mahfuz an Ibn Sirin, abin da yake ingantacce daga Ibn Sirin fi hadisi Imran laysa fihi dhikr at-tashahhud. Cikin hadisin Imran ibn Husaini babu tashahhudi a ƙarshe. Wa rawahu Sarraj an tariq min tariq Salmah ibn Alqama, qultu li Ibn Sirin at-tashahhud, qala lam asma shay'an fi at-tashahhud. Yace eh, ban ji komai akan cewa tahiyya ba. Babu maganar cewa in ka idar da in kai in ka zo me in da kai qabliya bayan ka yi tahiyar farko, in ka zo kai tahiya ko in ka zo kai qabliyar kuma sai ka sake tahiya, babu shi. Haka ba'adiyya ma in kai babu sake tahiya, kawai in kai za ka yi sallama ne kawai, sallah ta riga ta cika. Inna ila an qala, har ya ce me, wa kadha al mahfuz an Khalid al-Hazza, Khalid al-Hazza bi hadha al-isnad min hadisi Imran laysa fihi dhikr at-tashahhud. Shi ma Khalid al-Hazza da ya raƙaito babu tashahhudi, kama akar da Muslim, haka Imam Muslim ya tafasara ziyadatu Ash'as shadza. Wannan Ash'as shine kawo na kalto wannan maganan, kuma ziyadat ne wanda yake ƙari ne, kuma wanda yake bata inganta ba a ciki, saboda ya saba ma wanda suke sun fi shi a hadda. Ziyadatu siqat, ziyadat yana da bambanci a wajen malamai, akwai da ake karɓa, akwai da ba a karɓa. In wanda yake al-ahfas in ya rawaito da ƙari ana karɓan sa akan wanda bai kai shi hadda ba. Yanzu ka ɗauki hadisi, Zuhuri ya rawaito hadisi, sai aka samu Malik ya rawaita daga gare shi, su Yahya bin Sa'id al-Qattan sun rawaita daga gare shi, Zuhuri da sauran ɗaliban first class na Zuhuri suka rawaita hadisin. Sai aka samu wani wanda ba first class ba sai ya saba musu, to ba za a karɓi nashi ba, to za a karɓi nasu. Sai aka samu wanda ba first class ba, mutum huɗu sun rawaito da kalma ɗaya, sai aka samu first class guda ɗaya ya rawaito da kalmar da ta saba mawancan. To a nan kuma me, bara a rawaita, bara a ce me majority carry vote, a nan za a fifita al-ahfas, za a fifita, saboda ana ganin ƙarancin kuskure a wajen da yake me shi wanda yake da hadda sama da wanda suke ba su da hadda. To a nan ana ce masa shazza, sai a ce masa shazza. Akwai wanda kuma za a ce ziyadatu siqat maqbula, kamar yadda ka sani an rawaito hadisi tahiyya, amma duka wanda suka rawaito babu wanda ya ce manzo Allah yana nuni da yana cewa yana nuni da yatsarsa ne kadai. Mutum ɗaya, Za'ida ibn Qudama, ya rawaito cewa me, wa yuharriquha, yana kada ta. Saboda ziyadatu siqat ne, mahaddaci ne shi da sauransu, ya karɓi wannan ziyada, aka ce ta yi. To wannan ma harka ne na ilimi, akwai littafi musamman da aka rubuta ziyadatu siqat, akwai su, akwai wanda ana karɓa, akwai wanda ba a karɓa. Haka abun da yake tafiya kenan a ciki. Aka ce to wannan ta zama shaza. Wali hadha qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yake ce la ahsibu at-tashahhud fi sujud as-sahwi yathbitu li kulli ma warada at-tashahhud an Ibn Mas'ud inda Abi Dawud wa an-Nasa'i wa an Mughirah ibn Shuba inda al-Baihaqi wa fi isnadihi ma da'af. Yace ban san ba wani inganci da ya inganta ko ƙwaya ɗaya kan tahiya bayan an yi sujud sahwi wanda aka rawaito Abdullah dan Mas'ud ya faɗa, Abu Dawud ya rawaito, Nasa'i ya rawaito daga Mughirah ibn Shuba, shi ma Baihaqi, amma duka isnadin ba su inganta ba. Faqad yaqulu innal ahadithu salasa turfa'u ila darajati al-hasan. Malamai suka ce a to za a iya, wani zai iya cewa ai hadisai guda uku za su iya kai matsayin hadisi hasan. قال العلاء ابن عبد الرحمن يقول وليس ذلك بعيد با ليس بنا وقد صح عن ابن مسعود من قوله أخرجه ابن أبي شيبة. Ya tabbata Abdullah dan Mas'ud ya faɗi wannan shi ra'ayinsa, amma mai Ibn Abi Shayba al-Kufi ya rawaito a cikin littafin sa Al-Musannaf. Al-Musannaf dai yanzu kowa ya san shi, ana karanta shi. Allah ya rufa mana asiri.
Amin hayya
Qultu wala wal qawlu bi tahsinihi huwa al-aula, bal huwa aqallu ma yaqulu fihi liman ya'ti. Yace amma kace wanda suka ce hasan su ne kadai zaka iya cewa eh, ya iya yiwa wannan magana ya kai. Awwala anna ziyadatu siqati maqbula. Ziyada na mai karbebbe ne na mai mahad mai wanda yake amincece. Kama taqarrara fi ilmi mustalah, kamar yadda zuwa cikin ilmin mustalah wal hadith. Wa Ash'as bin Abdul Malik, Ash'as bin Abdul Malik kuma al-Harrani, qala fihi al-Hafiz Ibn Hajar, yake cewa me sikatun sabtu, first class ne shi. Akwai abin da ake faɗa, malaman hadisi sukan ce me akwai sikatu, eh a'a, akwai gaba da shi, akwai sikatun sabtun, wannan yana gaba da shi. Akwai sikatun hafizun, wannan na gaba da wannan. Wayannan dukansu, na farko sika amincecce ne, na biyu shine na mai biye masa. First class shine mai sikatun sabtun hafizu, ko kuma ce sikatun sabtun faqi. To wannan su ne mai mahaddata. Kisa ba Zahabi ya rubuta littafi Tazkiratul Huffaz, mahaddata na duniya, ya kawo tarihin su duka ciki. Shi ma na cikin mahaddatan na duniya, amma bai sa kansa a ciki. Amma ya sa malaminsa Ibn Taymiyyah, ya sa shi ciki, amma shi ba ciki. Imamu Mizzi yana daga cikin al-Huffaz na duniya shi ma. To duka wannan in an ce sikatun sabtun, to wannan ƙwaloluwa ne a harkan hadisi. Wa ramazahu al-Bukhari, wa ramaza lahu ka, kuma ya masa ramzi da ka. In ka je Taqribut Tahzib, in ka ga an yi ramzin ka ƙarami, to ana nufin cewa me Bukhari ya rawaito masa hadisi. In ka ga an sa mimu, ana nufin Muslim. In ka ga an sa dalu, ana nufin Abu Dawud. In ka ga an sa sinu, ana nufin Nasa'i. In ka ga an sa nunu, an kaga an sa nunu kai, ana nufin Nasa'i. In kaga an sa jimu, ana ai kafin kau mai ruwa, don kaga rubuta ta, ana nufin Ibn Majah al-Qazwini, Ibn Majah al-Qazwini. To Bukhari ma akwai ta'alikan, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Duk wannan abu ne da yake da alaka na ilimi ne na harkan hadisi. Annahu rawa lahu al-Bukhari wa tawahhima as-siqatu fi khilaf asal. Yace amma Imam al-Bukhari ya rawaito musu, amma duk da ana ganin akwai wahami. Na biyu, anna hadha ziyaratu la tu'radu ruwayatul jama'a. Wannan ƙarin baya ci karo da ruwayan jama'a, hatta ya hukumu bishuzuzi, har a masa hukunci da shadda ne. Li'anna ruwayatul jama'a lan tata'arrad litashahhud bi naf'in wala isbatan. Saboda ruwayan da suka zo duka ai me bata ce akwai tahiyyar ba, bata ce kuma babu tahiyyar ba. Kun fahimci abin da ake ciki? Duk saɓani ne cin za a yi tahiyya bayan an yi qabliya ko kuma ba'adiyya ko ba za a yi ba, shine magana da ake tafi. Saboda in ka ga wani yayi, karkai tunani yayi saba, yana da dan abin da ya makale. Kun fahimta? Shine lissafin kawai. Amma dai hadisan ba su inganta ba. Malaci wala asbutu wa idza kana kadhalika fa inna hadhihi ziyadatu tu'addu bi mithabatu hadisin mustaqilla. Za ya ce eh, to wannan ƙari ne, wani hadisi ne daban. Salisan, na uku, anna nafi Muhammad bin Sirin yahmilu ala hadith Abi Hurairah, ay annahu lan yasma min tashahhud shay'an min hadith Abi Hurairah. Yana nufin cewa me shi bai ji Abu Hurairah ya ce akwai tahiyya a cikin kwata-kwata. Kama sabata zalika fi sahihain al-Bukhari haisu qala, kamar da zo Bukhari yake cewa me قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد أنه قال عن سلمة بن علقمة قال لي محمد في السجود سهوي تشهد قال ليس في حديث أبي هريرة. Kaga Imam al-Bukhari ya rawaito daga malamin sa Sulaiman bin Harb Abu Kaisa matan Nasa'i, daga malamin sa Hammad bin Zaid. Imam al-Bukhari bai yi ruwaya daga Hammad bin Salma ba. Ya yi ruwaya daga Hammad bin Salma mutaba'a a cikin Kitabul Sala ne ko Kitabul Janaiz, na ga na Kitabul Sala ya kawo masa hadisi ƙwaya ɗaya mutaba'a, nan ma ya sarraha. Wani abin da za ku fahimci, wani ilimin harka da ke cikin Bukhari da Muslim akwai bambanci. Muslim ya rawaici hadisin Hammad bin Salma, amma da wani abu ɗaya ya yi maganganun da ya kawo ƙa'idodinsa ciki, kamar Sufyan bin Uyayna da Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri. Muslim in ya kawo hadisin Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri, yakan ce qala haddathana, yakan kawo Sufyan ne kawai ya shiru, baya faɗa.
Amma in Ibn Uyayna ne zai ce qala haddathana Sufyan ibn Uyayna, yakan faɗa wannan magana. So dan mutane su fahimta. So da suna iya zuwa a ɗabaka ɗaya. In ba mai harkan tamayizi yau da gobe ba zai fahimta wannan abu ba. Hammad bin Salma yana da bambanci da Hammad bin Zaid ibn Dirham. Hammad bin Zaid shine cikin Bukhari ya rawaito masa. Hammad bin Salma Bukhari bai rawaito masa hadisi ba, sai mutaba. Ko kuma a ce maqarunin bi gairi. Shine kana neman ka ji labari tabbacecce ne. Sai ka samu mutum uku kana da aminci da su sun faɗa ma haka. Amma kana da ɗan shakka a cikin wani magana da suka faɗa. Sai ka samu wani wanda shi baka da aminci sosai dai da shi. Sai ya ce ma eh wannan magana tabbas haka ne. Sai ka ce to ga wani ma dai ya faɗa, duk da dai muna da ɗan matsaloli da shi. To wannan shi ake nufi. Abin da yake. Hammad bin Salma yana faɗa da ‘yan bid'a sosai, yana da zafi ma ‘yan bid'a. Shi yasa suke zage shi, suke cin mutuncinsa. Saboda shi ya rawaito hadisin inna abi wa abaka finna. Sai suke ce ai wahami ne nashi. Kuma wannan ba wahami ba ne. Hadisi ne tabbatacce. Ya zo hanyoyi daban-daban. Yace to Hammad bin Zaid daga Salma ibn Alqama qala li Muhammad. Muhammad in ka ji duk cikin ruwayoyin hadisi cikin Bukhari ko Muslim ka ji an ce Muhammad an yi shiru. Kai kutubu sita man ka ji an ce Muhammad an yi shiru, ana nufin Ibn Sirin ne. Cikin tabi'ai. Cikin tabi'ai ka ji an ce Muhammad an yi shiru, kawai Ibn Sirin ne. In kaga cikin tabi'ai an ce Abdullahi an yi shiru, kuma Abdullahi bin Mubarak ake nufi. Wannan ka'idodi ne su ma ana buƙatar in mutum ya haddace su bai da matsala a ciki da sauransu. Kamar yadda kake ga cikin Bukhari akwai ka'idodin da duk inda kaga Yahaya an Hisham, Yahya bin Sa'id al-Ansari, Yahya bin Abi Kasir, Hisham kuma bin Abdullahi Distawa'i ne. Hisham bin Abdullahi Distawa'i. To duk gwargwadon abubuwa ne daban-daban daban, yau da gobe in ka iya su, so za su baka sauƙi akai. To ya ce Muhammad ibn Sirin ya gaya masa cewa me a cikin hadisin Abu Huraira babu tahiyya a ƙarshe, shi abin da ya sani kenan. Qultu, ya ce bal inna hadha an-nafi yushriku anna hunaka ruwayatan ghayrahu wallahu a'lam. Yace wannan hadisin yana, wannan ruwaya yana gwada mu cewa tayi za a iya samun wani ruwaya akwai wannan abu a ciki. الرابع عشر يؤخذ من قول محمد بن سيرين فنبئت أن عمران بن حسين قال ثم سلم مشروعية عليه السلام سجود السهو. Kuma dole ne a yi sallama bayan an yi sujudin sahwi. Ba za a ce kawai an yi sujudin sahwi shikenan babu sallama ba. A'a, dole ne a yi. Kai qabliya ce, a badiya ne, kuma sai ka ce ba za ka sallama ba. Dole ka sake yin sallama. Dole ana yi. Eh. Ba matsalar komai a ciki.
Sai sallama.
Eh, sallama ba matsalar komai. Shine ai sabanin da muka ji.
Eh, amma ai an yi to.
Eh, sabanin duka ai da ke gwada ma in shi abin da ya sani ya rawaito kenan. Amma wasu sun tabbatar, amma hadisin akwai maganganu akan shi. To amma abin da muke so ka gane, in ka ga wani yayi ba za a ce an ƙebo masa masifa a ta ƙananan magana kai ba. So ba za a ce kawai yayi bid'a mummunan abu ba. Yana dan abin da ya dan makale, duk da hadisin ya kai matsayin hasan, an iya karɓan hadisin. Kun fahimci abu? To shine abin da ya sa muka karanta. Saboda akwai mazahib ɗin da suke ɗaukan akwai wannan abu a ciki. Yace kaga me za a yi idan kana ba'da salam wa huwa hadha sabitun min hadis Imran inda Muslim fa yajibu al-masiru ila li thubuti wallahu a'lam. Malai tambihu warada fi hadha hadis anna as-sahabatu ridwanullahi alayhim tabi annabi sallallahu alaihi wasallam fi taslimi ala naqis al-ihtimal. Kaga me ya zo? Sahabbai sun bi manzon Allah duk da me an samu naqasu, ba su ce masa a'a ba, sun bi shi, ba su ce masa a'a suka ƙi masa tasbihi suka bace a'a, sun bi manzon Allah kai fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin rayuwarsa. Walidhalika qala Zulyadaini, saboda haka Zulyadaini yake cewa me a qusiratis salatu ya rasulullah aw nasita, saboda haka ya ce an rage ni manzo Allah ko ka manta. Fa ajaba lahu lan unsa wa lan tuqsar sala, ya ce ban manta ba kuma ba rage ba. Ai hasiba ilmi, hasiba ilmi, gurgurdun abin da manzo Allah ya sani kenan. Qala Zulyadaini bal nasita, ya ce a manzo Allah ka manta. Wa min huna yanbaghi at-tanbihu ala annahu la yajuzu lil ma'mumi an yutabi'a al-imam idza sallama ala naqis. Anan aka ce to wajibi ne mamu su gane ba a bin liman in yana cikin kuskure a sallah. Kun fahimta? Liman yayi sallama a raka'a biyu, to ba za ku yi sallama in kuma su tasbihi bai bi ba, to ba za ku bi shi akan wannan kuskuren ba, ba za a bi shi akai ba, sai a masa, sai a nabbahar da shi. Sallar raka'a biyu kai, Shikenan sai ya juya ci gaba da sallah. Wannan sallah ba za a ce ta ɓaci ba, wannan magana ba ta ɓaci sallah ba. So da an yi magana manzo Allah har ya shiga gida ya fito ya zo ya zanna. Na'am.
Ana yanzu kuna sallah da gida. Raka'a da biyu.
Yayi sallama.
Ya kamata ya niyya.
Eh.
Zauna a gida sai ya miƙe.
Sai a masa tasbihi.
Kuka ci mishi tasbihi ya ƙi dawowa.
Sai ku bi shi. Dama ka'ida bai dawo, bai kamata ya dawo ba. In raka'a biyu mutum yayi, in ya riga ya tafi, to ba zai dawo ba. Zai tsaya ne kawai ya ci gaba da sallarsa. Amma in nafila ne ba, zai dawo. Saboda ita dama raka'a biyu ce ake, to zai dawo ita nafila ne. Amma in sallar wajibi ne, zai ci gaba ne da sallar shi. Sai ya idar da sallah duka, sai ne ya rage wani abu. Ragin me yayi a nan? To sai ya yi me? To shikenan magana kare, in yi sallarsa ta yi. To amma ba zai dawo ba. Shine amma in ya raka huɗu ya tafi, dole ya dawo. Shine abin da ke ciki. Yace kaga a nan sun bi manzon Allah, amma ba za ka bi liman ba akan irin wannan. In an yi to dole ne a masa tambihi, a gwada masa abin da yake. Za sallama an naqisun aw ziyadatin ko kuma ƙari, bal yajibu alaihi an yusabbiha lahu, dole ne a masa tasbih. Fa in raja ila sawabi, in kuma ya dawo dare fa, wa illa faraquhu, in ya ki fa, sai su rabu da shi. Wa man sallama ma'ahu wa ya'lamu bisawi batala salatu. Wanda ya sallama duk da ya san sallah bata cika ba, ya sallama bi liman, to sallar sa ta baci. Kun fahimta? Liman yayi raka'a biyu, aka masa tasbihi yaki ya ci gaba, aka yi aka yaki, sai ku rabu da shi ku ci gaba da sallar ku. Kowa ya ci gaba da sallar shi. Amma in ya ki dawowa, in wanda ya sallama ya bi shi kuma sallar shi ta baci.
Allah da Umar da Allah da kuskure sallama biyu suna.
A to ai su ai lissafin su lokacin shari'a ana saukarwa.
Masha Allah.
Ai shari'a ana saukarwa lokacin. Amma yanzu ba. Ai ta riga ta cika. To shine lissafi. Babu ƙari ba to dai zai yi wa yau an rage, gobe an ƙara. Zai yi wa.
Na'am, na'am.
Shine lissafin.
Ya fito, ya fito ma.
To shine lissafin abin da ke ciki. To malai ce za su bashi wa alaihi an yu'ida min jadidin, dole ne kuma su sake sabon sallah su. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Malai ce Allah shine mafi sani. Amma malai ce mu'allaqun fi hadha alhadith min almasail ghayra ma yata'allaqu bis-sahwi ma ya'ti. Amma akwai abin da ya faru a cikin sallah amma bai da alaka da sahau. Abin da aka yi samun fa'ida cikin wannan hadisi shine na farko, fihi jawaz at-tashabbuku baina usbu'aini ba'da tamami salati liqawlihi wa shabbaka baina asabi. Ya halatta sallah in ta cika, in an zo ana sallah ko da mai an gama, kai haka da hannunka a masallaci kana zane, ya halatta kai haka. Haka da kaga nayin nan, ai manzo Allah da yayi sallar raka'a biyu har ya shiga gida ya fito ya zo ya zanna a cikin filayen jinginu, har haka yayi da hannunsa. To wannan ma ana ganin in kai shi ba matsala a cikin masallaci, ba haramun ba ne.
A idan da sallah.
Eh, an idar da sallah in kai haka ba matsala ko manzo Allah yayi haka shi ma a masallaci. To saboda haka koda kaga wani yayi ba za ka ce masa yayi haramun. Yanzu wani in yayi sallama yayi sallah ya zanna, sai ya haka dan koyi da manzon Allah yayi a masallaci, sai ya samu lada. Kun san mene? Saboda yayi koyi da wani abin da manzon Allah yayi, sai ya samu lada. Sa takalmi ya halatta ka sa koyi, amma ka ce to bari ka yi koyi da manzon Allah ka sa kafar dama, ka cire kafan hagu, sai ka samu lada. Ko riga da ka sa, sai ka yi koyi da abin da manzon Allah ya ce. To shi manzon Allah ana koyi da shi ko ina ne abubuwa na ibada, in ba an ce wannan abun shi kadai ne ya kadaitu da shi ba. Auren mata sama da huɗu, sallan dare wajibi ne a kansa. To wayannan duka zaka ce ba zaka ce wajibi ne a kanka. Shine abin da ke ciki. Sannan malai ce na biyu, fa yakassisu an-nahyu al-warida fi dhalika mimma qabla as-salati jami'u bayna hadithaini, wa ila dhalika dhahaba ash-shaykhan al-hafiz ibn abi shaykhuna al-hafiz. Yace kuma wannan shine in an yi shi ana yi ne bayan sallah. Wannan shine babban malamin su al-hafiz al-hakami ya tafi akai, wallahu a'lam. Saniyan na biyu, fi fadlu Abi Bakar wa Umar. Kun ga mun samu falalan Abubakar da Umar a cikin sahaba. Ai suka ce me? Wa annahuma afdalus sahabati bal afdalul umma. Su suka fi kowa daraja cikin sahabbai, sun fi kowa daraja cikin al'umma alal itlaq, abin da yafi. Wa yaraddu fihi ala shi'a, kuma ana raddi ma shi'a fi taqdimi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, saboda fifita sayyidina da suke. Ai kaga a nan an ce A cikin hadisin Abubakar da Umar suna nan amma ba su yi magana manzo Allah ba. Kaman a ce ma da Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. To ai Jibril da Mikala ba su cikin mala'iku ne? To me yasa aka kai fice su? Saboda girman su da falalar su. Zikirul kas ne ba da al'am. A ce ai al'umman Bauchi sun taru a anguwa kaza har da gwamnan Bauchi. Shi ba dan Bauchi ba ne shi. To yaya aka ce har da shi? Saboda girman sa da ake gani. Ce ai taro ya cika ba, ai taron nan ya cika. Ba ƙaramin cika aka yi ba, har Sarkin Bauchi ma ya zo. Shi ma na cikin mutane. To amma wai saboda a gwada ma girman taron ya kai ma har wani ma ya zo. Sai a ce ai taro da aka yi na kan kaza da kaza da kaza ma ya kai ma har shugaban kasa ma ya halarci wajen taron. Wannan girman abun ake gwada ma. Sai ka gane akwai girman sa, matsayin sa shi da bambanci da kowa. Wannan shine yake gwada ma an gwada girman Abubakar da Umar cikin al'umma. Su suna gaba da kowa. Kaga raddi ne mai shi. Annabi fihi man kana alaihi sahabatu bi ijlal rasul sallama. Wannan na cikin girmama manzon Allah da sahabbai suke ciki. Ba wanda iya masa magana. Sai Zulyadaini zo iya magana. Wa yafra'u alaihi anna man halafa ala shay'in bihasbi ilmihi thumma tabayyana khilafu dhalika fa innahu la yu'adduha isman. Sannan in mutum ya ce eh wallahi sallan nan ta cika kuma raka'a biyu yayi, sai ka zo ka tabbatar masa cewa ai raka'a biyu kai, to ba ra irga wannan zunubi yayi ba, ba za a ce yayi zunubi ba kuma zai kafara ba, saboda iya tunaninsa ne. Ai manzo Allah ya ce sallar ta cika, babu abin da aka rage, ba a rage ba kuma ta cika. Sai da aka baka tabbatar masa cewa haka, to ba irga ta cikin me, ba za a irga ta cikin zunubi ba, za a irga ta cikin kuskure. To wannan shine abin da ke ciki. In liman yayi, ai shi tunaninsa ta cika, to amma me kuskure ne, ba za a irga shi zunubi ba. Wala takunu yaminan fajiran, kuma za a ce rantsuwa ta ƙarya ne na cin dukiyan al'umma ko kuma wanda take na me na rantsuwa ba na baki ba. Wala yalzamu hasmu wallahu alam, kuma za a ce me ya samu zunubi a ciki ba. Yaminul fajir shine ka ce ai wallahi wannan abun ni ma kaza na saya, kuma hasali ƙarya ne. 200 ka saya, ka ce wallahi ni ma 250 na saya, ka saya 300. Eh, ka saya 300. A wallahi na sayar ma ƙasa da inda nake sayar ma kowa, kuma ƙarya ne, to wannan haramun. In ka saya abu 200 ka sayar 5,000, wallahi baka ci haramun ba, halal ka ci, amma ka rantse a kai sai ka ci haramun. Shi riba ba ta da iyakan da za a ce ga iyakacinta. Inda akwai iyakacinta da manzo Allah wani da ya tura wata rana wani ya ce ya bashi dirhami 2, ya ce ka je ka siyo min akuya. Da ya je ya sayi akuya guda ɗaya dirhami 2, dirhami 1 ya sayi akuya, sai da ita dirhami 2, sai ya sake siyan akuya ɗaya na dirhami 1, sai ya dawo manzo Allah da dirhami biyunsa, kuma ga akuya an kawo. Ya ce masa yaya haka? Ya ce manzo Allah na je ne na siya akuya dirhami 1, yawa sai na sai da ita dirhami 2, na an ci riba kenan ba. Ya ce kuma sai na sake siyan wata da dirhami 1, ga kuɗinka kuma ga riba. Manzo Allah ya ce masa an bar masa canji, kuma ya ce Allah ya maka albarka a harkan kasuwa. Aka ce daga nan komi ya kasa ya ci riba. Komi to addu'ar manzo Allah wasa ne. Amin. Komi ya kasa sai ya ci riba. To haka ake. Shi kasuwa wanda ya fi kowa wayo shi ne mai riba. Shi sa manzo Allah ce kar ka zo dan uwanka ya zo daga ƙauye, ya ɗauko buhun masararsa zai sayar a gari, ya zo daga ƙauye ya zo kasuwa, bari ya ce bari in je sayar masara na aka amu da lawa. Kai Allah, kai da kake ƙauye baka san harkan kasuwa, bari in je sayar. Manzo Allah ce a'a, ka bar shi ya je kasuwa wani ya bigi hancinsa. A'a, dan ya samu riba shi ma, dan wani ya bigi hancinsa ya samu wani abu a ciki. Kuma ba a talaqqin rukuban. Mutum ya ɗauko kayan gwaninsa daga firo zai kai Muda Lawal, sai ka tare shi a wala ka saya, ko ka tare shi a tanki ka saya, dan ka kai kasuwa ya tsada. Musulunci ce haramun. Eh, ka bar shi ya kai kasuwa ya ga yaya kasuwa take kasa ya sayar. Haka ake so. Eh, sannan kuma Kar ka ce ka fi shi wayo, bari ka je kasuwa ka sayar masa da kayan shi. A'a, ka bar shi. Manzo Allah ya ce ma kar ka zama dillali tsakaninsa. Sai dai in shi ya nemi taimakon ka, wannan daban. Amma in ya nemi taimakon ka taimaka masa, to wannan za ka yi. Amma kai da kanka bari ka ce bari taimaka ma, a'a, ba ruwanka, ka bar shi a bigi hancinsa. Amma kuma akwai abin da ake iya dubawa. In an bigi hancinsa ya yi yawa, ana iya warware kasuwa. Misali, wannan littafin ana sai da shi 1,000, sai je aka saya masa 5,000, to wannan za a warware ciniki, abin ya yi yawa. A 1,000 ake sayarwa, 2,000 yake ake sayar da shi a kasuwa, sai je zai sayar aka saya 500, to wannan ma za a iya warware, saboda an wuce gona da iri. Shi ake duba. Amma dan yanje 2,000 ake sayarwa in da a siya sari, sai je aka saya 1,300 ko da 500, ba ruwanka wannan. Wanda ya saya je ci riba shi ma, ba haramun yi. Shi ne ake duba. Shi kasuwa wanda ya fi kowa dabara shi ya fi kowa cin riba. Shi kasuwa haka yake. Shi yasa kaga akwai harka da yawa daban-daban na kasuwa, wanda ya fi kowa wayo shine zai samu. Amma dai kai ƙoƙari ka ci halal, shine abin da yafi. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, Allah ka ba mu shugabanni da za su ji tausayin mu. Ya Allah, muna roƙonka duk wani abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ya Allah, muna roƙonka wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. اللهم أنت الله أنت الصمد أحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.